A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum masu kallon mu masu girma, kuna tare da gidan TV na M Kwalo TV. Za mu kawo muku falalolin sallolin watan Ramadan a kowane dare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi wa al'ummarsa bishara ga zuwan watan Ramadan. Yana cewa watan Ramadan wata ne mafi girma a cikin kowane wata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya al'umma, watan Ramadan ya tunkaro ku, watan da ake sadakoki, ake kyaututtuka, sannan kuma ko me kai a cikin wannan watan lada za ka samu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mu yi kyauta komin ƙanƙantarta ga al'umma domin mu samu tsira. Sallolin watan Ramadan an ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga su nan kamar haka. An rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya yi sallah raka'a huɗu a daren 1 ga watan Ramadan, yana mai karanta Fatiha da ƙulhuwa ƙafa 25 biyar a kowace raka'a, Allah zai ba shi ladan shahidi da kuma mursalai. Bayan haka Allah zai yalwata arzikinsa.
Kuma sannan a dare na 2 ga watan Ramadan, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa duk wanda ya yi sallah raka'a huɗu ya karanta Fatiha da Inna anzalnahu ƙafa 20 20, Allah zai yalwata arzikinka.
An rawaito daga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa duk wanda ya yi sallah raka'a 10 a daren 3 ga watan Ramadan, yana mai karanta Fatiha da ƙulhuwa 50 a kowace raka'a, za a buɗe masa ƙofofin sammai guda bakwai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya yi sallah raka'a takwas a daren 4 ga watan Ramadan, yana mai karanta Fatiha da Inna anzalnahu ƙafa 20 20 a kowace raka'a, Allah zai ɗaga ayyukansa a daren kamar ayyukan annabawa bakwai waɗanda suka isar da saƙonsa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa duk wanda ya yi sallah raka'a biyu a dare na biyar yana mai karanta Fatiha da ƙulhuwa ƙafa 50 50, bayan sallama sai ka kawo salatin Annabi 100.